أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 9 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sake dawowa da mu domin ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan dare na Laraba mai albarka. Muna fatan Allah Ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda suka samu karbuwa a wajen shi. Sallolinmu, azumummukanmu, sadakokinmu, sauran ayyukanmu na alkhairi, Allah Ta'ala ya karɓa. Allah ya datar da mu, Allah ya mamu gafarar zunubanmu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara sabkowa da alkhairai da albarkoki a cikin ƙasarmu ta Nijar. Ya mamu maganin duk wata matsala da masu matsala. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, Allah ya ƙara mamu kwanciyar hankali da zaman lahiya, ya ƙara wa ƙasar Nijar albarka. Allah Ta'ala ya taimaki jagororinmu akan abin da zai zamo alkhairi ga ƙasarmu. Duk wanda yake neman ya tada zamna tsaye, Allah ka aza mai ciwon zamna ka huta. Muna roƙon Allah Ta'ala da sunayen shi masu tsarki ya ba mu tsaro da kariya gaba da baya, dama da hagun, sama da ƙasa. Ya Allah, ka sa ranar da za mu bar duniyan nan mu bar ta muna masu cikawa da kalmar shahada. Ubangiji Allah, ka mu kyaukyawar cikawa da rahamarka. Muna cikin Suratu Maryam alaihassalam. Suratu Maryam ita ce sura ta 19 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, wadda take da ayoyi 98. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan ayata 50, ayata 5 da 60. A yau da izinin Allah Ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 66, faɗar Allah Maɗaukaki, wa yaqulul insanu a idza ma mittu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
Wa yaqulul insanu, Allah Maɗaukaki ya ce kuma ɗan adam yana cewa, a idza ma mittu, shin yanzu idan nan mutu, la sawfa ukhraju hayya, da sannu za a fitar da ni da rai. Awala yadhkurul insan, Allah Ta'ala ya ce shin ɗan adam ba zai tuna ba, anna khalaqnahu min qabl, lalle mu muka halice shi tun gabanin haka, walam yaku shay'a, kuma bai zama komi ba. Anan Allah Maɗaukaki yana ba mu labarin abin da ɗan adam ya faɗi, sai Allah ya ce wa yaqulul insanu, ɗan adam yana faɗi, tare da cewa wani mutum ne guda ɗaya ya faɗi zancen, amma sai Allah ya jingina magana ga jinsi na ɗan adam gaba ɗaya. Shi sa malaman tafsiri suka ce wanda ya faɗi wannan magana shine Ubayyu ibn Khalaf. Ubay ibn Khalaf la'anahu Allah shine ya ce wata rana yana tafiya sai ya ga wani kashi na mutum, sai ya ɗauki kashin ya murza, ko da ya murza kashin sai ya naguje ya zama gari. Sai ya dariya ya ce a yazu'umu Muhammad annana nub'athu ba'da al-maut? Yace shin yanzu Muhammadu yana raye cewa wai bayan mutuwa za a sake tado mu? Sai ya kyalkace da dariya Yana nihin kenan zancen ƙarya ne. Wasu malamai sun ambata cewa an samu wani kafiri wanda ya ɗauko rubabban ƙashi wanda ya tsuha, ya zo gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ya murze shi ya zama gari, sai ya busa ya tashi. Sai ya ce, wane ne wanda ya isa ya tada wannan bayan mutuwar shi? To wasu malamai sun ce wannan aya an saukar da ita ne akan Abu Jahal, wasu sun ce an saukar da ita ne akan Walid ibn al-Mughira, wasu sun ce an saukar da ita ne akan As ibn Wa'il. To Allah bai faɗi suna ba, cewa wa yaqulul insan, kenan duk wanda ya shegantakar da take kamata wannan to da shi ake. Al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Saboda haka ko da bisa kan ɗaya daga cikin wanda suka zana aka sabkar da ita, to bayanin ta ya shafi har ɗan adam na ƙarshen duniya wanda zai zo ya maimaita kwatankwacin abin da suka yi. Don haka Allah ta'ala a ƙarshe-ƙarshen suratu Yasin yake cewa:
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Na'am.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه، قال من يحيي العظام وهي رميم.
Allah ta'ala ya ce, shin ɗan adam baya ganin mu ne su Allah muka halicce shi daga dugon mani, fa idza huwa khasimun mubin, sai gashi ya zama mai husuma mabayyani. Wa daraba lana masalan, kuma yake buga mamu misali, wa nasiya khalqahu, ya mance da halittar shi ta asali. Qala man yuhyi al'izama wa hiya ramim. Dan adam ya ce wai wane ne ya isa ya raya kasusuwa bayan sun rididdige sun lalace? To kaga irin wannan ayan kenan wanda Allah ta'ala ya ce ɗan adam yana cewa wai yanzu idan na mutu yanzu nan za a tado ni nan gaba da rai? Yana kai, wato wannan abu mai nisa, kamar yadda Allah ya faɗi a farkon suratu Qaf.
قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا، أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
Kafirai suka ce a idza mitina, shin yanzu nan idan muka mutu, wa kunna turaban, muka zama ƙasa, wai za a sake dawowa da mu? Zalika raj'un ba'id. Suka ce wannan komawa ta yi nisa ga hankali, hankali baya ɗauka. Ya za a yi a ce wanda ya mutu ya zama ƙasa kuma a sake dawowa da shi? Suka ce zalika raj'un ba'id, ba'idun anil uqul, yayi nisa ga hankula, hankalinsu baya ɗauka. To shine kamar yadda nan Allah ta'ala ya masu martani, yace awala yadhkurul insan, shin wai dan adam baya tunawa anna khalaqnahu min qabl wa lam yaku shay'a, kawar faɗin Allah hal ata 'alal insan hinun min ad-dahr.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
A suratul Isra'i Allah ya ce kul kunu hijaratan.
قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا.
Na'am. Qul alladhi
قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه.
Na'am. Na'am.
قل عسى أن يكون قريبا.
A Yasin ya ce kul yuhyi allazi ansha'aha.
يحييها الذي أنشأها أول
Al-awwal.
أفعينا بالخلق الأول.
Na'am.
بل هم في لبس من خلق جديد.
Rumi ya ce wa huwa allazi yabda'u al-khalqa.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه. وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
A hajji ya ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم.
Na'am.
ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل شيء بهيج. وأنبتت من كل زوج بهيج.
Zalika.
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Irin wannan martanin da Allah ya a cikin suratul Maryam, ayoyin Qur'ani da yawa sun zo da irin wannan martanin. Shine awala yadhkurul insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Shin dan adam baya tuna cewa mu muka halicce shi tun gabanin bai zamo komi ba? Kamin yayi tunanin sake maida shi bayan ya mutu, ya fara tunanin yadda aka samar da shi daga babu. Shin samarwa daga babu shine yayi wahala, ko kuwa abin da aka samar idan ya lalace a sake maida shi? Ƙirƙiran mota lokacin da babu ita shine yayi wahala, ko in ta lalace a kai ta garaji a buga mata marzo ta tashi? Wannan daidai yake da mutumin da ya zo ya kalli mace, aka kawo mata masara, ta gyara masaran nan, ta kai ta nika, aka yi gari, ta zo ta yi tuwo, ta bi matakan da ake bi na talgi da sauransu har zuwa ga tuwo. Bayan tuwo ya kai, ta sa mashi miya, ya yi daɗi, aka samu wani mai kunnuwan ƙashi ya zo ya loma uku ya ji daɗi, sai ya ce kai, wagga macen ba ta iya zazafa wanga tuwon. Kaga ai ya kai ɗan iska ko? Wannan shakiyancin da iskancin yayi, domin in dai haka kallin macen da ta sha wuya tun tuwo yana masara, tabbi matakai ɗaya bayan ɗaya har ta kai shi lokacin da ya isa ci, ka ci ka ji daɗi, sannan ka ce ba ta iya zazafa shi, lalle ka kai ɗan iska, kuma iskancin ka yayi girma ƙwarai. Domin idan dai yin tuwon bai zama aiki ba, sai zazafen shi sai zama aiki. To daidai yake da ɗan adam wanda ya zo ya kalli Allah ya ƙirƙiri halittar shi tun daga babu, Tun daga ɗigon ruwa yake ta matsa ka, ka zama jini, ka zama tsoka, ka zama kashi, ya lulluɓe ma wannan kashin tsoka, sannan ya ƙirƙiri halittan ka yanda ya ga dama, ya jujjuya ka cikin cikin, wato cikin mahaifar uwarka, dogo ko gajere ko baki ko fari. Sawwarakum fil arhami kaifa yasha'u fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka. Sai bayan ka fito daga cikin cikin mahaihiya, thumma sabila yassara, ka shaki iskan duniya tun daga matakinka na ɗan jaririn da baka san komi ba sai kuka kaɗai ka iya, kai tabin mataki sannu sannu, kana wayewa, idan kana budewa, kana gane yanda ake cin abinci, yanda ake shan hura, yanda ake kaza. Haka kai matakin ka yi wayo, ka yi hankali, haka kai in ka ji kashi baka saki a wando, ka san yanda za ka yi. Sai bayan ka waye sosai, jikinka ya yi ƙwari, sai ka zo ka ce kayan Allahn da ya yi wannan halittar tawa, idan na mutu ba a iya sake mai da halitta ta. To kaga lalle wannan kafircin ya kai kafirci, tsagerancin ya kai tsageranci. Don haka Allah ya ta maida masu martani masu faɗin wannan magana, martani kuma irin na hankali wanda ya dace a ce in dai akwai hankali ga mutum ba a same shi ba ya furta irin wannan magana ta cewa Allah bai iya tado shi bayan mutuwa. Allah ya ce shin wai ɗan adam baya tuno cewa da shi babu ne muka samar da shi? Shin wanda ya samar da kai daga babu shi zaka kalla kuma ka ce bai iya sake maida ka in kan lalace ko ka riddige ko ka tattake? Shi yasa cikin suratul Isra'i Allah ya ce ba wai cewa za ku ba yanzu na in mun zama kasusuwa mun tattake mun zama ƙasa. Allah ya ce qul kunu hijaratan aw hadida, ka ce masu ba ƙashi ba ko ƙasa, in kuna so ku zama duci ko kuma ku zama ƙarfi. Ai haka suka yi ta maimaitawa, a idza mitna wa kunna turaban, a idza. Allah ya ce kunu hijaratan aw hadida, ku zama duci ko kuma ku zama ƙarhi, ko kuma duk ku bar ducin da ƙarhi, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko kuma ku zaɓi halittar da tafi girma a cikin kirazan ku, kalli abin da kuka fi ganin girman shi don kuna so ku zama wannan. Allah ya ce fa sayaquluna man yu'iduna, za su ce maka to wane ne zai sake dawowa da mu? Sai Allah ya ba su amsa ya ce qulil ladzi fatarakum awwal marra, ka ce wannan wanda ya ƙirƙiri halittan ku da farko, wanda ya kage halittan ku da farko, fa sayunghiduna ilayka ru'usa. Wato shi kafiri kamun yayi abu Allah yake faɗin zai yi. In Allah ya ce in ka ce kaza to kafiri kaza zai cewa wallahi sai ya ci. Da Allah ya sabkar da aya lokacin da aka canza alƙibla, da ana kallon Baitul Maqdis ko aka ce a ɗora kallon Ka'aba. Da Allah ya canza alƙiblan sai ya faɗi abin da mutane za su cewa, ya ce sai yaqulu sufaha'u minan nas.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها.
Sai Allah ya ce ai wawaye daga cikin mutane za su ɗora cewa to kuma me ya kautar da su daga alƙiblar su wadda da suke akai, da suna kallon Baitul Maqdis kuma me ya kai yanzu suka canza, wannan wani irin addini ne? Kaga Allah ya ce za su ce kamun su ce ko kuma sai suka ce. Allah ya ce wawaye sai sun ce, kuma wallahi wawayen sai da suka ce. Ai in Allah ya riga yanka maka zan wahala sai ka cige ta. Haka Bahaushe ya ce duk wanda Allah yanka mashi kaza wahala to sai ya cige ta. In Allah ya riga ya ce zaka ce kaza to zaka ci. In Allah ya ce wani dan wuta ne tun kana shaida to baka isa baka tuba, wallahi sai ka shige ta. Abu Lahabin da ran shi da lahiyan shi Allah ya ce sai su lanaran zata lahab, ya tuba. Ko dan ya kura annabi me yasa wata rana bai ce ba bari in zo in tuba ma in nuna dai zancen nan ba haka nan ba ne. Ya isa? Bai isa ba wallahi. Allah ya ce sai ya shiga wuta, haka ya doge akan kafircin shi sai da ya zama cikakken dan wuta. To shi yasa da Allah ya ba manzo Allah sallallahu labari da kuma amsa cikakka, sai Allah ya bashi labarin abin da za su ce, sai ce fasa yaquluna fasayunghiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu. Za su gile da kansu saboda ƙaryata abu, zai ce matahu yaushe wannan abu zai faru. Qul asa an yakuna qariba. Allah ya ce ka ce masu tabbas wannan zai kasance a kusa ba da jimawa ba. Don haka Allah ta'ala a wata aya ya ce wa huwa allazi yabda'ul khalq, shine wanda yake fara halitta da farko, Thumma yu'iduhu, sannan kuma ya sake mai da halitta. Sai ya ce wa huwa ahwanu alai. Yo ai wannan shine ma mahi sauƙi a gare shi. Ƙarƙara bai zama aiki ba, sai sakewa ya zama aiki. Yin abu na farko ya yi wahala fa akan sakewa. Kai ko jarabawa ce kai aka ce ka faɗi sai ka sake, to wannan ta farkon ta yi sake wannan. Don haka ya tabbata a cikin ingantaccen hadisi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kazzaba Ibnu Adam wa lam yakul lahu an yukazzibani, wa azani Ibnu Adam wa lam yakul lahu an yu'ziyani, amma takdhibuhu iyaya fa qawluhu lan yu'idani kama bada'ani, wa amma shatmuhu iyaya fa za'amuhu anna li walad, wa ana al-ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Cikin hadisul qudsi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukaki ya ce dan adam ya cutar da ni kuma bai dace ba gare shi ya cutar da ni. Dan adam ya ƙaryata ni kuma bai yi daidai gare shi ba ya ƙaryata ni. Amma ƙaryata ni da yayi shine cewa da yake Allah bai iya sake halittar shi bayan ya rididdige. Amma cutar da ni da yake, inji Allah, cewa da yake ina da ɗa, alhali ni guda ɗaya ne tallin tal wanda bai haifa ba, ba a haihe shi ba, babu wani wanda yake daidai da shi ko yake kama da shi. Don haka a nan ya ce awala yadhkurul insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a, sai ya ce min
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Na'am.
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا. ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Allah ya ce fa wa rabbika, to ina rantsuwa da Ubangijinka, lanahshurannahum, wallahi sai mun tado su, washayatin, tare da shaydanu, thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jithiya, sannan sai mun halarto da su a kewayen wutar jahannama suna gugurfane. Thumma lananzi'anna min kulli shi'a, sannan sai mun fitar daga cikin kowace jama'a, ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani itiya, wannan su ne yafi tsananin taurin kai ga mai rahama. Thumma lanahnu a'lamu bil ladina hum aula biha siliya, sannan mu ne muka hi sanin waɗanda suka hi cancanta da su ƙonu a cikin wannan wuta. Allah ta'ala yake rantsuwa ya ce fa rabbika, na rantse da Ubangijinka, lanahshurannahum, wallahi sai mun tado waɗannan masu musan a tado su, za mu tado su wa shayatin, tare da shaidanun da suka dora bauta ma, kamar yadda Allah ta'ala ya ce uhshurul ladina zalamu wa azwajahum.
الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Na'am. Allah ya ce ku tattara azzalimai, uhshurul ladina zalamu wa azwajahum, ku tattara su tare da kalolinsu. In taron barayi ne to a tara duk wani barawo, in taron mazinata ne duk wani mazinaci. Uhshurul ladina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'buduna min dunillah, tare da abin da suka dora bauta koma bayan Allah, duk ku tattara su waje guda. In kun gama tattara su kun yi kime guda, tuli guda, shirgi guda, tari guda da su, fahaduhum ila siratul jahim, to sai ku dora su ku nuna masa hanyar da ake bi a ta jahannama. Don haka Allah ta'ala ya ce sai mun tado su kuma mun tara su tare da su da shaidanun da suka dora bauta mu. Thumma lanuhdirannahum hawla jahannam jisiya, sannan sai mun zo da su a kewayen wutar jahannama suna gugurwa na kama a maka su cikin ta, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa tara kullu ummatin Jafiya.
وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون
Ya ce za ka kowace al'umma ga ta nan gurhane, kowa ya yi gurhana gaban Allah, za a karɓi hisabi a ta inda ya dace. Thumma lananzi anna min kulli shi'atin. Allah ta'ala ya ce sannan kuma haƙiƙa za mu zari daga cikin kowace jama'a, sai mun zari ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya, waɗanda suka fi tsananin taurin kai ga mai rahama, waɗanda suka fi tsananin kangare ma Allah, waɗanda suka fi tsananin wato kafirci da ta'addanci da shaidanci. Allah ta'ala ya ce sai mun zare su. Saboda haka kenan kaga idan aka kawo kafirai dame dame, dunkule dunkule, shirgi shirgi, tari tari, tuli tuli, to Allah ta'ala zai tsame daga cikinsu waɗanda suka fi zama 'yan iska. Kasan ko cikin 'yan iska akwai waɗanda su shugabanni ne, oganni ne, to Allah zai zare su, su waɗanda su ne manyan, su waɗanda su ne manyan su za a fara kaiwa wuta. Kasan suratul Araf ma ta faɗa haka, ta nuna cewa wutan nan fa duk lokacin da aka watso wata jama'a to sai sun tar da cewa akwai wasu manya sun riga su. Allah ta'ala ya ce kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha.
دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا، قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم ضعفا من فآتهم ربنا. قالت أخراهم لأولاهم ربنا آتهم
هؤلاء يضلون فآتهم عذابا ضعفا من
ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار.
Ya ma isa haka nan, wato duk lokacin da aka tura 'yan wuta wata gayya ta shiga, to sai ta tarda ashe akwai su manya ciki, su sun jima. To kamar yadda dama ayoyin Qur'ani suka yi nunin cewa waɗanda suke jagorori na ɓata, waɗanda suke jagorori a wajen saɓon Allah, to su ne gaba sai sun riga shiga wuta kafin mabiyan nasu. Ayoyi da yawa sun yi nuni akan haka, liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzaril ladina yudillunahum bighairi ilm.
كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم.
Na'am.
ألا ساء ما يزرون.
A suratul Nahl ya ce allazina kafaru wa saddu an sabilillah.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
Kaga ayoyin Qur'ani sun nuna jagorori wajen bata da wajen kai mutane su baro, to waɗannan su azaba su ta musamman ce a cikin wuta. Saboda haka su za su fara shiga, in daga baya mabiya suka zo suka tarda sai su ce kai Yusuwa ne da kai, ai waɗannan dama su ne suka batar da mu. Rabbana haula'i adalluna, ya ubangijinmu, ai waɗannan su ne suka kai mu su gabata. Fa'atihim azaban dhi'fa minan nar, Allah ka ba su limkin azaba na wuta. Sai su ma su kalle su ce kai, kuma fa iskan kanku ne, ya za ku cewa mu za a makaza. Dan haka sai a fara zagayya tsakankanin su, su kalle su ce Allah da ya tsine muku, ce kuma dai Allah ɗaya bai maku albarka. Sai su tsine ne ya irin yadda ayoyin Alkur'ani suka nuna, kamar suratul Ahzab ƙarshe ƙarshen ta nuna haka, haka suratul Araf ta nuna haka, da sauran surori da ayoyi na Alkur'ani sun nuna a cikin wuta duk lokacin da wata jama'a ta zo ta tar da wata, to sai sun yi tsine ne ya tsakankanin su. Shine Allah ta'ala anan yace wato za mu hudda waɗanda suka yi tsananin taurin kai ga mai rahama, ya zama wato an fara banka su cikin wutar jahannama. Allah ya ce thumma lanahnu a'lamu bil ladina hum aula biha suliya, sannan mu ne muka hi sanin waɗanda suka hi dacewa da su ƙonu cikin wutan nan kamin wasu su zo. Kenan na farko da masu bi masu da masu bi masu.
Shaƙiyai da wanda suke bi masu da wanda suke bi masu wajen shaƙiyanci da ta'addanci. Haka Allah ta'ala zai ma kowa adalci ya kai shi inda ya dace. Na'am.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Allah ta'ala ya ce wa in minkum, babu wani daga cikinku, illa wariduha, face sai ya shige ta ba. Kana ala rabbika hatman maqdiya, ya kasance akan Ubangijinka wannan wato wajibi ne wanda yake abin cikawa. Thumma nunajjil ladhina taqaw, sannan mu tsiratar da waɗanda suka ji tsoron Allah, wa nazaru zalimin fiha jifiya, kuma mu baro azzalumai a cikin ta suna gugurfane. Wa in minkum illa wariduha, Allah ta'ala ya ce babu wani daga cikinku a ce sai ya shige ta ba. Ita wa nan ne malaman tafsiri suka yi ta gumi wajen fassara ayan nan. Shin wai wuta ake nihi ko ba ita ba? To ita dai ce da kanta, ba wani kewaye kewaye, dama ai zancen wuta ake. Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, domin wasu malamai su suna ganin abin ya girma ƙwarai a ce masu imani da annabawa da mutanen kirki dishe sun shiga wuta sun bi ta wuta. Shi yasa wato wasu malamai suka ce wai menene ma'anar kalmar al-wurud a nan wurin? Abdullahi ibn Abbas, yarda Allah tabbata gare sa, ya ce ma'anar kalmar al-wurud a nan shine ad-dukhul. Kamar yanda a cikin Qur'ani kalmar nan ta wurud ta zo tana zancen wuta, kuma sai ta yi nuni akan wurud. Yace duk inda wurud ta zo cikin Qur'ani ana zancen wuta, to shige ta ne za a yi. Ibn Abbas ya kafa hujja da wasu ayoyi, daga ciki akwai ayar nan ta suratu Hud da Allah ya ce yaqdumu qaumahu.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود.
Daga ciki akwai ayar nan ta suratul Anbiya, Allah ta'ala ya ce innakum wa ma ta'buduna.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Law kana
لو كان فيهما لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
لو كان Abdullahi ibn Abbas ya ce duk inda aka yi zancen wurudu tare da wuta to shiga ake nihi cikin Qur'ani. Kaga can da aka yi zancen Fir'auna ya qaddamu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar. Shiga wuta ake zance. Yace a nan cikin suratul Anbiya innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha wariduna, za ku shige ta. Law kana haula'i alihatan ma waraduha. Allah ya ce inda waɗannan alloli ne da gaske da ba su shige ta ba, amma tun da kaga an zo kiyama ya shiga wuta to ba Allah ba ne ba. Law kana haula'i alihatan ma waraduha ma dakhaluha. Da ka shiga ake nihi. Yace to nan ma ba ta da tafasara sai shiga. Wa in minkum illa wariduha, babu wani ɗaya daga cikin ku face sai ya shige ta ba. Kuma Allah ya ce alƙawari ne ya ɗauka, kana ala rabbika hatman maqdiya. Hatman ay wajiban, wannan tilas ne, Allah ya riga tilasta mu kanshi kowa sai ya shiga wuta. Kaga wasu malaman tafsiri sai suka ce a'a, wannan ayar ba shiga ba ne za a yi. Suka ce wa in minkum illa wariduha, ana nihin babu wani daga cikin ku face sai yayo kusa da ita ba. Yau kusa ne za a yi da wuta, kowa da masu imani da masu kafirci, kowa sai yayo kusa da wuta. Sai suka ce cikin Qur'ani akwai abin da yake nuna cewa kusan nan ne ake nihi, domin ayar Qur'ani ta yi amfani da kalmar wurud ba da ma'anar shiga ba, da ma'anar al-muqaraba wal musharafa. Suka ce a suratul Qasas walamma warada ma a Madayana.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان.
Ya isa haka nan. Kaga nan da aka ce Annabi Musa ake zance ko ba aka ce walamma warada ma a Madayana, shiga cikin ruwan yayi. Walamma warada ma a Madayana, ashe zuwa ne kusan ruwan.
Ce to shine nan ma wa in minkum illa wariduha, kusa ne za a ɗanyuwa. Suka ce za a yi kusa da wuta ne amma ba za a shiga ba. Wasu malaman tafsiri suka ce wa in minkum illa wariduha, wannan ayayi ma'ananta shiga wutar da ake nihi, wurudun da ake nihi shine heshin wutan da yake kawo ma masu imani a nan duniya, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhumma min fayhi jahannam fa abriduha bil ma, ya ce zazzaɓi wannan yana cikin heshi na wutar jahannama, ku dora sanya yashi da ruwa. Sai suka ce wannan shine ma'anar wurudu na masu imani, amma su kafirai shiga ne wurudunsu. Wa in minkum illa wariduha, wasu kuma sai suka fassara suka ce abin da ake nihi da wannan ƙetare siraɗi, saboda siraɗi wato sauƙi ne wanda aka miƙar da shi bisa wutar jahannama, to za a tsallaka shi, shine ma'anar wurudin da ake nihi. Da yawa cikin magabata suna kuka akan wannan aya in sun karanta ta. Wani cikin sahabban manzo Allah sallallahu ya karanta ayan nan ya fashe da kuka. Aka ce me yake ma kuka? Yace na ji an ce zan shiga amma ban ji an ce zan fita ba. Shine tashin hankali. Allah ya yi rantsuwa ya ɗauki alƙawalin sai mun shige ta, amma ban ga inda ya ce za mu fita ba. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika. Dan haka fasarar ta inganci ita ce fasarar Abdullahi ibn Abbas, cewa abin da ake nihi kowa daga cikin ku sai ya shige ta, kowa sai ya shiga wuta, domin sai ma an buta wuta sannan za a iya zuwa aljanna. Allah ya ce kuma wannan alkawali ne ya ɗauka, amma sai dai masu imani masu tsoron Allah idan suka bi ta wuta, Allah zai maida masu ita sanyi kamar yadda ya maida wutar duniya ga Annabi Ibrahima ta zamo sanyi. Ƙulna ya na rukuni bardanto, yadda Allah ta'ala ya sanyaya wutar nan ga Annabi Ibrahim, to haka su ma masu imani wutar jahannama Allah zai hana ta ta yi tasiri na cutarwa gare su, amma za su bi. Dalili ka wannan aya ƙarar take akan cewa za a bi. Shi yasa wata rana wani ya haɗu da sahabin Annabi Jabir ɗan Abdullahi, sai ke ce mai ya kai Jabir, mun yi saɓani ya junanmu wajen fahimtar wannan aya wa in minkum illa wariduha, wasu cikin mu sun ce shiga ake nihi, wasu sun ce ba shiga ake nihi ba, wai yaya ne ma'anar ayan nan take? Sai Jabir ya ɗauki ɗan yatsin shi ya nuna ga kunnuwan shi guda biyu, ya ce waɗannan kunnuwan nawa guda biyu Allah ya kurumtar da su in dai ba su jiye mana ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana fassara wannan aya cewa abin da ake nihi shiga, ya ce da mutumin kirki da fajirin mutum kowa sai ya shiga wuta, amma Allah ta'ala zai sanya ta ta zamo, zai hana wato tasirin wutar da cutar wutan zai hana shiga masu imani, ba za su samu matsala ba, ba za su samu, kamar yadda Allah ta'ala da ya faɗi a cikin Suratul Anbiya ya ce ai da wanda suka bauta ma mutane ko aljannu ko gumaka ko kunkaye ko itace, ranar kiyama zai tattara su da su da abin da suka bauta ma duka ya kai su wuta ko innakum wa ma ta'buduna min dunillahi.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
Da Allah ya zancen shiga wuta da mai bauta da wanda ya bauta ma wato wani wanda ba Allah ba kenan, da shi wanda ya bautan da wanda aka bauta ma aka ce Allah ne, duka Allah zai kai su wuta tare. Sai wasu suka ce to ai kawai in haka nan ne akwai wanda suka bauta ma Isa, akwai wanda suka bauta ma Uzairu, akwai wanda suka bauta ma mala'iku, akwai wanda suka bauta ma waliyai. Sai suke mamaki, sai Allah ta'ala ya ce innal ladzina sabaqat lahum minnal husna.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم
Kirki ya ce waɗanda sabaqat lahum minnal husna, kalma kyaukyawa ta riga ta gabata a kansu daga wajenmu, ula'ika anha mubadun, waɗannan za a nisantar da su daga wuta. To sai wasu malamai suka ce to kaga wannan dalili ne cewa ba su shigar ta, domin an ce nisantar da su za aka ce kuma za su shiga, kuma an ce an nisantar da su, to kuma kenan ba a nisantar da su ba. Sai suka kawo hujja da wannan aya a wajen cewa in minkum illa wariduha, a yanzu dai yana nihin dai wato to kuma in sun fassara da yo kusa ma, tunda ɗaya cikin fasarorin nan dole ɗaya ne ko wanda suka ce a yo kusa da ita, ko wanda suka ce a ana nihin a shiga, ko wanda suka ce a ana nihin heshin da ke kawowa a nan duniya na masassara da zazzaɓi, ko waɗanda suka ce a ana nihin ƙetare sirati. To ala kulli hal Allah ta'ala ya ɗauki alƙawalin kowa sai ya bi ta wutar jahannama. To in aka zo bi masu imani Allah ya ce thumma nunajjil ladzina taqaw, kaga aya karara tana nuna shigar da ne za a yi ko, don in banda shiga mu ya kawo thumma nunajjil ladzina taqaw, kenan an shiga wurin hallaka, akwai buƙatar a kuɓuta ko, sai Allah ya ce to sannan mu kuɓutar da masu tsoron Allah, sannan mu tsiratar da su, mu tsamo su daga wannan bala'i. Sun shiga gidan azaba, gidan wahala, amma ba za su sha azaba ba. Allah zai sauƙaƙe masu kuma ya tsiratar da su su fita salim alim. To su kuma masu abun ha wa nazaru zalimin fiha jifiya, sai mu baro azzalumai cikin ta a gurfane. Wato in aka zo baki ɗaya da mutumin kirki da mutumin banza da mai sallah da wanda baya sallah, kowa sai ya bi ta wuta. Allah ya ce masu tsoron Allah sai mu tsiratar da su daga bala'in wuta, ba za su ji zahinta ba, ba za su ji ƙunarta ba, sai su wuce salim alim. Su kuma waɗanda dama 'yan gidan ne, nazaru zalimi na fi hajjisiya, sai mu baro azzalumai a cikin taguggurfa ne. To kaga wannan aya da ta biyo baya ita ma tana ƙarfafa ingancin fassara Abdullahi ibn Abbas cewa ita ce ta zama tabbas, domin wa nazaru zalimi na fiha jifiya, to wanda ya ce a kusa ne za a yi wayo, ina zan can fiha kuma. Na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Wa idza tutla alaihim ayatuna, Allah ta'ala ya ce kuma idan ana karanta musu ayoyinmu bayyinatin masu bayani qarara, qala allazina kafaru lil ladzina amanu, sai waɗanda suka kafirce su ce ma waɗanda suka yi imani, ayyul fariqaini khairum maqaman wa ahsanu nadiyya, wani ɓangare ne cikin mu yahi alherin matsayi kuma yafi wato wa ahsanu nadiyya kuma yahi kyawun majalisi. Wa kam ahlakna qablahum min qarn, Allah ya ce alqarni nawa muka hallakar gabanin su, hum ahsanu asasan, waɗanda su ne suka hi kyawun kaya, wari'iya kuma su ne suka hi kyawun maduba sama gare su. Allah ta'ala yake ba da labarin kafirai a duk lokacin da ake karanta masu ayoyin Allah, ayoyin da bayanin su ƙuru-ƙuru yake, wanda ya kamata a ce sun gane sun bi saboda bayyanuwar ayoyin. A'a, sai kafirai su ɗora cewa yo da mu da su da suke cewa su ne masu imani, su ne Allah ya zaɓa, su ne mabiya Allah, su za su je aljanna. Ai ya kamata a kalle mu a gani wa ya jin daɗin rayuwa, wa gidan shi ya hi kyau, wa ya hi abin hawa mai kyau, wane ne wanda ya hi samun ababen rayuwa. Suka ce kuma tun da kaga Allah yana ba mu ababen rayuwa a nan duniya, ai alamun ya hisan muke ne, na haka lahira ma mu ne gaba. Wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan.
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا وما نحن بمعذبين.
Afara'aita allazi kafara.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Aha.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما
Ila rabbi.
ولئن رجعت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
To wala in rudittu ila rabbi.
ولئن رددت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلأنبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقن.
Wagga ita ke da wala in ruji'tu, amma bar su haka nan. Don haka Allah ta'ala yake cewa kafirai suna kafa hujja game da rayuwar duniya akan rayuwar lahira. Kafirai suna kallon ni'imomin da suke ciki na duniya sai su kafa hujja da cewa ai alama ce ta so da ƙauna. Tunda dai Allah ya sa sun yi manyan tumbuna a cikin rayuwarsu ta duniya, tunda dai Allah ya sa sun yi manyan gidaje, tunda dai Allah ya ba su duk abin da suke so a nan duniya, to alama ce ta cewa ya yarda da su. Inda yana fushi da su bai ƙaunar su, ya za a yi a ce su suke cikin jin daɗin rayuwa? Har in sun ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tare da talakawan da suka yi imani sai su dora masa dariya, suna wa haula imanallahu alaihim min bainina, a haula imanallahu alaihi, yanzu waɗannan talakawan su ne wai Allah ya mabaiwa tsakaninmu, su ne Allah ya fahimtar da su gaskiya, mu muna kan ƙarya. Shine Allah ya ce alaysa Allahu bi a'lama bi shakiri. Kamar yadda ayoyin Alkur'ani da dama sun yi nuni akan wannan ma'anai, cewa shi kafiri kullum kallon abin duniya yake yana kafa hujja da shi. Kaga wancan kafirin da ya ga komi ya haɗu, Allah ya bashi wasu hadamu wanda suke bashi arziki sosai, ya shiga ya duba ya duba ya ce kai, ina tunanin alkiyaman nan zancen ƙarya ne, ma azunnu sa'ata qa'ima. Ya ce to amma kaddara da gaske ne, wala irjittu ila rabbi, wallahi in aka maida ni wajen Ubangiji na ko da kiyama da gaske ne, la ajidanna khairan minha munqalaba, sai na samu makoma wacce tafi wannan alheri. Tun da kaga nan duniya yana bani ya alamu ya yarda da ni. Wa qalu nahnu aktharu amwalan wa aulada, suka ce ai mu ne muka yi yawan dukiya da yawan ƴaƴa, amma nahnu bi mu'azzabin, saboda haka mu ba za a mama azaba ba. Kace inda Allah yana son ya mama azaba, ai da tun nan duniya zai hana mu. To kuma Allah ya shayi masu martani ayoyi da dama, zarhum ya'kulu wa yatamatta'u.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Yace wala garuka taqallubuhum fil bilad.
فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد.
Wala tu'jibuka amwaluhum.
ولا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Allah ta'ala ya ce kar juye-juyen da kafirai suke cikin garuruwa ya ruɗe ka, kar ganin ni'ima ko jin daɗi na rayuwar duniya da kafirai suke ya ruɗe ka, ka ɗauka cewa ƙauna ce. A'a, inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu wa la yu'ti al-imana illa liman yuhibbu faman a'tahu al-imana faqad ahabbahu. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so kuma yana ba da ta ga wanda baya so. Ashe ba ma'auni bace. In Allah ya kwashi duniya ya baka, to ba yana nan ka dan wuta ba ne, Allah bai son ka. A'a, ba shi ba ne ma'auni. In Allah ya kwashi duniya ya baka, to kuma ba yana nihin kai dan aljanna ba ne, yana ƙaunar ka. Wannan ba shi ba ne ma'auni, kamar inda suratul fajr ma ta yi nuni akan haka. Dan adam idan Allah ya jarraba shi ya mashi ni'ima sai ya dora tunƙaho yana cewa ni ho Allah karrama ni ba ɗaya nake da sauran mutane ba. Amma idan Allah ya jarraba shi ya kuntata arziki gare shi sai ya dora nuna cewa ni ho Ubangiji ya wulakantar da ni, ya maida ni koma bayan mutane. Allah ya ce kalla, duka ba haka ba ne abin yake. Ba shi ba ne ma'auni na Allah yana son ka ko ba ya son ka, ya baka ko ya hana ka.
A badawa da hanawa Allah bai taɓa sanya shi ba a matsayin ma'auni na so ko na ƙi. Saboda haka nan su kafirai Allah ta'ala ya ce suna kafa hujja da wannan, sai su ce ayyul fariqaini khairun maqama. A wata kira ayyul fariqaini khairun muqama. Muqama gidajen zama kenan. Cikin mu bi mu da ku wa'annan ne gidajensu suka fi alheri, wanda suke da gidaje masu kyau. Ku da kuke cewa ku na Allah ne, ka san a wasu a suratul furqan Allah ya faɗa mu cewa har sai da aka kai matakin kafirai suka dora cewa ya wannan wani irin manzo ne, ya ce shi Allah ya aiko shi, amma kuma kullum sai ya je kasuwa ya gwagwarmaya da mu, tare muke zuwa muna bugun hamatar juna ana neman tuwo, sannan taron ya ce me yasa Allah bai sabkan mai wani arziki kawai a sabkan mai wata taska arziki daga sama, ya zama baya buƙatar sai ya yawo yanda mu muke yi. Wai su suke faɗa ma Allah yanda za yi, su suke tsara ma Allah ai kaza ya kamata Allah ya yi, ai Allah kaza ya kamata. Shine Allah ya ce tabarakal ladhi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري. تبارك الذي جعل لك خيرا
To Allah ramma an kira shi yaro ya isa haka na. Allah ta'ala ya ce tabarakal ladhi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika. Wataƙila kiran daga gida ne. Tabarakal ladhi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika. Allah ta'ala ya ce alkhairan Allah da albarkokin Allah sun yawaita, wanda in ya ga dama sai ya baka abin da yake wanda suka ambata, abin da suka zana suke cewa me yasa Allah bai bashi kaza ba, me yasa Allah ya ce inda ya ga dama sai ya baka abin da yafi wannan, sai ya baka wato hadamu lambuna wanda ƙoramu suke gudana ƙalƙashin su, wa ya ja'al laka kusura, kuma Allah ya sanya maka wasu manya-manyan benaye. Sai Allah ya ce bal duba wannan zancen ba ne, ba zancen Allah ya baka ba ne su yi imani ko su kazzabu bis sa'a, duk kewaye-kewayen da suke kawai sun karyatar da alƙiyama. Wa a'tadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira. To a nan Allah ta'ala ya ce suna faɗin ayyul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu nadiya, kuma su wane ne suke da mahihicin wuraren zama, su wane ne suke da mahihitan al'umma. Nadiya ma'ana majlisa, nadiya ma'ana mujtama'a. Wa kam ahlakna qablahum min qarn. Sai Allah ta'ala ya masu martani ya ce to alƙarni nawa muka hallakar gabaninsu, al'ummomi nawa wanda mun hallakar da su kafin zuwansu su na yanzu. Hum ahsanu asasan wa ri'ya, waɗancan wanda muka hallakar su ne suka hi kyawun kaya na duniya, wa ri'iya kuma su ne suka hi kyawun maduba, sun fi su arziki, sun fi su kuɗi, sun fi su duk wani abin da ake tunƙaho da shi na rayuwar duniya. Duk abin da kaga kafiri na motsi yana takama da shi yanzu, to can baya an yi abin da ya yi shi. In gida ne, can baya an yi gidaje irin wanda ba a yi su ba yanzu. Yanzu gidaje ba masu doron zabu ba ne ake yi, da masu doron agwagwa da talutalu su ne ake yanzu ko? Ina, ai a can baya an yi al'ummomi wanda suka rayu. Don akwai ma wani jahilin da zai iya kallon yanzu ai an ci gaba, yanzu ne ake gidaje, da da ake shiga bukkoki. To kamance ba bukkoki ba ne da aka ɗora shiga. A da an yi gine-gine irin wanda yanzu ba a isa a irinsu ba ma. Ba ma wai ba a isa ba, duk wani injiniya sai mutum ya gama jami'a wajen karatun injiniyanci, amma wallahi bai isa ba ya bai isa ba yayi gini irin wanda arnan baya suka yi. Kuma su wanda suka yi ginin jahilai ma ne ɗif, babu ma na karatu da suka yi. Ka dubi samudawa yadda Allah ya siffanta cikin Qur'ani. Ba samude zai ɗauko duci duk girman shi ya zo ya aje ya yi gini ciki, zai kwakware shi ya rarake shi ya yi ɗakin shi ya yi ɗakin matar shi ya yi ɗakin ɗiyan shi, duka cikin dutse. Don Allah yanzu ana irin wannan gini? Yanzu akwai ma kayan aikin da za su yi can haba ba ɗan dankara ba ne ke yi shi ba samude shi ne ɗan dankara. Ba wani ɗan dankara ke da kwai ba, ko wasu motoci ko wasu na'urori ko wasu, a shi ne ɗan dankaran da kanshi. Shi zai ɗauko dutsen ya aje dutsen ya yi ta abin da yake so ciki. Ana irin wannan ginunuwan yanzu. Akwai injinin da zaka zo zaka tar da dutse sassaƙe ke zaka ce to injiniya ga ana wanga ne nake so a mani, sai ka kare kwatanta mai ce amma kai ka maida ni ma wani mahaukaci.
Ba zai iya ba, kuma babu kayan aikin da za su yi wannan aiki. To can baya an ɗora gini cikin duci. Kenan kaga in dai takama kake da gida, wanda suka yi gida suka shiga suna ƙasa. Kai yanzu kake haɗa laka da ko ƙasa, ka haɗa ƙasa da ƙasa kawai ka kwaba, in Allah ga dama ya faɗo ma. Ba wani lokaci mutum ya ta marmarin Allah ba shi gida ba, sai Allah ba shi gida a shi faɗo mai zai yi mali. Sau da yawa wani lokacin ga Allah hana ka abu kamar godiya. Kai tsawatan kai dai Allah baka dai mota shiga, Allah dai a shaidar da ka same ta katanga za ta buga ka. Wallahi kana samun ta kawai da kanka za ka tuka ka tabbatar da katanga. Ka tunne ta kawai ka tadame da ka matsa ma Allah, ka matsa kai dai Allah baka gida. Ashe Allah baka gidan sai ka yi kwance cikin shewa doma. Don haka duk abin da Allah ya tsara ka mai godiya, ka roƙe shi daɗi akan ni'imomi, amma ka daina kankan ba da ganin cewa kaza ya dace kaza bai dace ba. Shi yasa Allah ya faɗa musu cewa ai gabanin su mun hallakar da wasu al'ummomi wanda sun yi su abubuwan duniya, sannan har kyawu na halitta wa ahsanu me?
وأحسن نديا.
Ahsanu asasan wa ri'iya. Ri'iya shine manzara. Sun fi shi kyawun kallo. Kyawawan ga na kiyama sun fi ka. Wai yanzu har da wani iskanci ake shekara shekara ana neman sarauniya kyau ko? Kai zaga an ɗauko ta kwabula an ce ita ce sarauniya kyawu. Ba ana ta nuna ta, ita kuma tana ta dariya, jirgi take da gaskiya ne. Ta ita wani mace tana fara'a, wai an ce ita ce tafi kowa kyau, da aka ita ta ci sarautar kyau. Sai ta ita juya ana mata hoto, ta ƙara juya tana fara'a. An mata ƙarya an ce ita ce ta yi kyau. Ina, to Allah ta'ala ya ce ya hallakar da wasu al'ummomi wanda sun fi ku abin duniya, sannan sun fi ku zubi da sura da kyawun halitta. Amma Allah ya kashe su. Inda za a gwada maka wani mutum daga cikin mutanen da da kyawun da Allah ya zuba a huskan shi, amma wannan kyan bai hana Allah ya karɓi ran shi ba, a zuba shi cikin kabari, tsutsotsi su sharɓi wannan huskar. Tallahi law ayanat aynaka ma sana'at aydil bila bihimu wadudu yaftarisu la absarat manzaran tashjil qulubi lahu wa absarat munkaran ma dunahu albalasu min a'yunin nadiratin hara nadhiruha fi rawnaqil husn minha kayfa yantamisu wa alsinun natiqatun zanaha adabun ma sha'anuha shanaha bil afatil khurs. Inda zaka ga mutane kyawawa wanda Allah ya masu huska mai kyau, Allah ya masu halshe na bayani da zalaka da fasaha, amma inda za a nuna maka yadda suka koma bayan mutuwa, yadda tsutsotsi suke biki suke sharban wannan huskai da wannan kyawan, yam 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 suke kai kawo ciki, wallahi da ran nan idan ka ya ga bala'in da ba ka ƙara samun nutsuwa. Da idan ka ya ga abin tashin hankali wanda duk wani kwankwanto da kake da dagaran nan ya ƙare. Da haka Allah ya hallakar ya kashe mutum da kyawun shi, in ya zama kafiri Allah ya kashe shi, kuma in ya kashe shi ya hallakar da shi, shi na ya zama hallakakke, wannan kyan bai mashi amfanin komi. To irin wannan martanin shi ma ayoyin Qur'ani da dama Allah ya faɗi, ya maida makafirai martani duk in sun bugun gaba da wani abu na duniya, sai Allah ya ce su yi yawo cikin duniya su je su gano yaya na gabanin su kasance. A wata aya fa Allah cewa yi waɗannan wanda suka rayu gabaninku sun kasance sun fi ku raya ƙasar nan, amaruha aksara mimma amaruha, sun raya wannan duniya fiye da yadda kuka raya. To zancen Allah zai zama ƙarya ne. Duk irin yadda kaga yanzu ana wai zamani na yawo na wayewa, zamani na technology, zamani na ci gaba, zamani na waye, Allah ya ce na baya su suka raya duniyan nan fiye da yadda su yanzu ke raya. Yanzu an saɗin kwano ne kuke. In kuɗi ne, tsabar kuɗi na tsiya, kai kana tunanin yanzu akwai wani mai kuɗi na zaka kwamfaran shi da masu kuɗin baya? Yanzu kuɗin ma ke da kwai yanzu, abinda aka ƙwace kuɗin aka ba mu takardu aka ce su ne kuɗin. Yanzu kuɗi ma ke da kwai? Can tun kuɗi na kuɗi su ƙaruna suka riƙe su. Tun kuɗi na kuɗi ana ce ma kuɗi kuɗi, zinariyar da kanta ita ce kuɗi, tun lokacin suka riƙe kuɗi.
Ba yanzu ba da wasu ƙattan banza suka muku wayo, suka rubuto muku takardu masu yan deturwa, suka ce su ne kuɗi, su kuma suke kwashe zinariya suna amfani da, suka ce wan gane kuɗi ku ɗora kashewa ta fafataka a kansu. To tun da lokacin da kuɗi suna karɓa sunansu kuɗi, aka yi masu kuɗi kuma suka damƙi kuɗi, suka riƙe kuɗi kuma suka bar kuɗi. Wasu ma saboda kuɗin sun kai kuɗi, Allah ya ga bai dace a su bar kuɗin ba, tare da kuɗin Allah ya nitsar da su ƙasa. Don haka duk wani abu na duniya kada ya shagaltar da kai ya raba ka da Allah. Ko ga cewa akwai wani ɗan abin da ka damtsa, abin tausayi, kullum ina maimaitawa, abin tausayi, abin mamaki, ga mutum da ɗan teburin shi, jarin jikka 10, wai bai iya zuwa sallar jami'i, wai sai dai shi huɗa tafi nan kusan shi. To kai yanzu don Allah in an zo lahira ana neman kafirai manya 'yan wuta, kai ma sai ka zo ka laya, ko kunya ba kai yi ma? Ai bata dace da kai ba. Da teburinka bai wuce jarin jikka 10 ba, wai kai ma sai ka saba ma Allah, kama Allah tawaye da butulci. Wai ka ga mutum ya shan waɗannan buhun shi ko ɗan tafin shi, wai wannan jarin na jikka 10 shine bai iya bari ya je masallaci. To wallahi ko miliyar 10 ke da kwai jarinka ko ya kai, inda ka san Allah kuma ka san abin da ke nan yana jiran ka, da baka yarda ba kai wannan duke-duken gaban wannan kayan naka. Abin da muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi ya ba mu lada, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu ya nuna mu gyara. Muna roƙon Allah ya sa mu ci garaɓasar da ke cikin wannan wata na Ramadan. Allah ya sanya mu cikin waɗanda suka dace a cikin wannan wata. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, Allah ta'ala ya sa mun samu gafarar zunubanmu a cikin wannan wata, kuma Allah ya maimaita mamu Ramadanoni da alkhairi. Muna roƙon Allah dukkanin masu bukatoci na alkhairi, Allah ta'ala biya mamu baki ɗaya, waɗanda suke fama da cututtuka Allah ya yaye, ya tausaya, ya sauƙaƙa da rahamar shi. Dukkanin musulmi a faɗin duniya muna addu'a Allah ta'ala ya kama masu cikin lamuransu, wanda suke cikin tsanani Allah ya fitar da su, wanda suke cikin kunci Allah ya lawata masu, waɗanda suke cikin cututtuka da matsaloli Allah ta'ala ya yaye, wanda suke cikin yaƙe-yaƙe da wato tashin hankali Allah ta'ala ya kawo masu kwanciyar hankali da kautar masu da dukkanin musibu da bala'o'i. Na tambaya ne ko?
Eh, tambaya ne. Me hukuncin wadda za ta shan maganin jini al'adar ta tsaya don ta samu ta yi Ramadan lami lafiya lau ba tare da jinin al'ada sai da ta?
Wacce za ta shan magani don jinin al'adanta ya dakata kar ya zo cikin Ramadan, ta samu ta yi Ramadan, malaman mu Allah yi masu rahama sun yi fatawoyi akan wannan, suka ce wannan ya halatta idan dai ya zamana babu wata cutarwa. Kenan za a tambayi likita babu wata matsala da za ta biyo baya in ta sha wannan ƙwayoyin. Kasan ƙwayoyi ba su cika ƙwace kwashewa lahiya da su ba. Sai ki sha ƙwaya ki tsaye da jini, daga baya kuma za ki ga jina ne. Yawanci ma masu tsarin iyali suna shashan ƙwaya, ai jini rikice musu yake, sai da barbaice ya bai ta zo masu da wasa, ƙarshe sai ka ji suna ta neman fatawoyi, alhali su suka jama kansu. Suna ta neman ya za su ita da jini kaza za jini kaza, to yanzu saboda tsarin iyali take jinin ya koma kaza da kaza. Ke kika sani, ai kamata ai ki zauna kurum, in kika zauna kurum yanda Allah ya halicce ki sai abu ya dora tahiya da kyau. Amma kin ki zaunawa kurum sai kin yi shishigi da kankan ba, to sai a samu matsala. Don haka abin da yahi mahihicin abu, mace ta zauna yanda Allah ya halicce ta. Shi wa Allah nan ya san da Ramadan, amma ya halicce ki da wannan al'ada. Allah ya san da wannan ibada, amma ya tsara miki cewa a rayuwanki zaki dora wannan al'ada. Kenan mace ta zauna yanda Allah ya halicce ta, babu kwankwanto, babu shakka, wannan shi yahi. In jini ya zo ba za ta yi azumi ba, sai dai ta rama daga baya. Wannan shine mahihicin abu. Amma idan ita tana sha'awar ta yi azumi tare da musulmai, to malamai sun yi fatawan cewa ba haramun ba ne ta sha ƙwayoyin da za su tsaye da jininta. Amma a tambayi likitan da zai ba ta ƙwayoyin, in ya tabbatar, wannan kuma sai amintaccen likita. Wanda ba amintacce ba tana yiwa ya faɗi saɓanin gaskiya. Amintaccen likita za a tambaya, shin babu wata matsala? In ya ce babu wata cuta da za ta biyo baya, babu wata matsala a gangar jikinta, to wannan daidai ne, babu laihi ta sha domin ta yi azumi, insha Allah.
Wannan ta gaba tana barar addu'a Yarinya ce ta shekara 7 mai adaidaita ya tafi da ita.
Da malam kanu mu ji gaba kan wannan, ita wannan ta halatta, akwai kishiyarta wadda bata halatta ba. Me kishiyar wannan? Shine wadda take shan ƙwaya don ta jawo jini. Ita kuma akwai ƙwayoyin da su kuma jawo jini suke a rarraba, akwai wanda suke tsaye da jini, akwai wanda suke jawo shi. To su waɗannan ƙwayoyin da ake sha su jawo jini da gaugawa, akwai masu raunin imani waɗanda in Ramadana ya zo dama neman suke likitoci su masu fatawan cewa suna da ulsa ko suna da wane ne kar su yi azumi. To in ta ga wannan bai samu ba, yanzu ta nemi bari ta sha ƙwayoyi saboda ana azumi cikin zahir rana, ita daga baya ta haisan taranka cikin sanyi. Don haka bari ta sha ƙwayoyi al'adanta ya zo da gaugawa don ta yi sotan kwana 4 ko 5 ta ramka daga baya. To wadda ta sha ƙwayoyi don ta gaggauto da jinin al'adanta, wannan ta yi kuskure, kuma abin da ta yi haramun ne, irin aikin Yahudawa ne. Su ne wanda in Allah ya tsara masu shari'a sai su yi dubara don su kauce. Shi ne yadda in Allah ya masu umarni da abu sai su biyo ta wata hanya su maida shi halal, don su maida halal hanto. Wannan kuskure ne babba. Shan magunguna don a jawo jini wannan kuskure ne, ko ma ba Ramadanu ba, ko dan ki yi maza ki rabu da mijinki ya sake ki an ce sai kin yi jini, kice to ai ka zan yi shi, sai ki maza ki sha ƙwayoyin jinin ya zo. To duka wannan kuskure ne, haramun ne, saba ma Allah ne, kuma kankan ba ne, kuma shishigi ne, sannan dubara ce wajen kauce ma tsarin Allah.
Sannan wannan barar addu'a ce, yarinya ce ta shekara 7 mai adaidaita ya tafi da ita hilin jirgi ya mata fyaɗe.
Subhanallah.
Shi ne ake bar addu'a.
To Allah ta'ala ya kawo sauƙin wannan fitina.
Amin.
‘Yan a daidaita, ni da ina da iko a maraɗa a daidaita hana ta zafi. Inda ina da iko a maraɗi, billahi lazi a daidaita hana ta zafi, saboda cutar ta tahi amfanin ta yawa. Matsalolin a daidaita da sharurrukan a Daidaita Sahu da iskancin da masu A Daidaita Sahu suke, wannan ya fi alkhairin da ke da kwai ciki. Saboda haka inda ni ina da iko, wallahi a Daidaita Sahu a maraɗi zan dakatar da ita. Na farko dai ka gani cikin matsalolin a daidaita sun kashe al'umma da yawa. Shi kuma kashe rai ba ƙaramin abu ba ne. Akwai asari wanda ya ce sama da ƙasa su yamuce su garwaye ya fi sauƙi a wajen Allah akan a zubar da jinin wato musulmi ƙwara ɗaya, ko kuma jinin da bai cancanta a zubar ba. Yanzu ‘yan a daidaita rai nawa suka yi sanadiyar kashewa? ‘Yan a daidaita fa yawancinsu ba duka ba, mahi yawansu ba duka ba, irin gilgilin matasan nan ne masu zama fada-fada, wanda sun alali 'yan unguwa sun sha masa kai dama ko can 'yan iska. To su ne daga baya wasu magabata cikin maraɗi suka yi tunanin bari su kawo a daidaita don su rage masu mi zaman kashe wando, a tausaya masu, a ceci rayuwarsu, su ma su samu sana'a. Kaga ai asalin abin mai kyau ne ko? To shi nan sai aka ba su. Da aka ba su ashe ba su da wayo. Kawai sai suka in dai dan a daidaita yana tuƙi kan hanya kana bayan shi, to insha Allah akwai yiwuwar dandanan ka zama gawa ko ka zama mara kafa ko mara hannu. In ka zama bayan shi baka tsira ba, in ka zama gaban shi baka tsira ba, sai dai nesa da nesa kallon kura. Domin in kana gaban shi ya iya zuwa ya mukkuɗe ka ko cikin sakin nan ya ma wani haka. Ba ma ka aje nesa alaran mahayata cikin Ramadanin nan da azumin shi ga baki, da azumin shi ga baki, dan yana gaba haike ba baya ba, amma dan a daidaita ya zo ya mukkuɗe shi, da ka kalle shi za ga nan kusan ije sa har sai da aka ce sai an yi dinki ga ije. Wallahi ƙarshe ya ce wallahi shi ba ya san ɗinkin nan. Aka dai barbaɗa mai wasu ‘yan abubuwa ya haƙuri, yana ne da tambo gaban shi cikin Ramadanin. Don haka kaga matsalolin mutum nawa suka maida gurgu, mutum nawa ɗan a daidaita suka kai sanadiyar gurguntar da shi, wasu suka yi sanadiyar yi masu ƙafa ɗaya ko hannu ɗaya, wasu kuma suka zama su ne sanadiyyar zuwan su lahira. Don haka sun yi ɓanna da yawa, sun hallakar da da yawa, cikkuna da faɗi da zinace-zinace da iskanci yanzu a maraɗi waɗanda suka sauƙaƙe shi ɗan a daidaita ne.
Muhammad aure ba su bari.
Matan aure ai su ma suka yi yawan yin zinace-zinace ta hanyar a daidaita. Mace kawai za ta sanyo a baya ko gyale ta ce ta tafi ali ɗan tsoho, ashe wajen wani ɗan tsoho ne ta tafi. Abubuwan da ‘yan adaidaita suke yi Idan da za ka samu su ‘yan adaidaitan masu ido cikin gari su faɗa maza ka da abin ya wuce duk wani mataki, ya wuce duk wani haddi da kake tsammani. Don haka ɓanna da tsiya cikin wannan garin namu, ɗan adaidaita suna da hannu dumu-dumu wajen kama kawo ta. Akwai faɗan adaidaitar da kwanaki yana yawatawa kawai wata mata ta tsaida shi. Da ta tsaida shi sai ta shiga, ta ce ka yi na Ali ɗan tsoho. Ya je ya kaita, tana ta cewa a sha kwana, tana ta cewa a sha kwana. Ta ina ta kwana sai ta ce ya sha. Sai da ya gaji shi ma ya kai ya fara shakkunta. Aka kai wani yanki kawai sai ya tsaye, dama yana da addashi daga ciki, saboda ya san yadda abubuwan suke. Da ya tsaya da ita daidai wani waje sai ya fito ya zare addan ya ce ke, na rantse da Allah daga nan da kika gani ba ni gusawa daga nan, ba ni kuɗi na kawai fita. Sai ta ce ba komi, ta fito sai ta shawo yar sakot ɗin ta karama, tana buɗe zan haka sai ya ƙara gyara addan shi. Sai ta ce kai bawan Allah, ka bi hankali, ni ba muguwa ba ce, ba cutar ka zani ba. Ya ce a to gwamma dai in shirya. Da ta buɗe zin sai ta gwada mashi kuɗi haka, ‘yan jikka goma goma sabbi. Sai ta ce abin da kake so cikin kuɗin nan ka damtsa, ni da ma babu inda za ni, wallahi tallahi ba abin da ya huɗu da gida sai neman ɗa namiji. Ta ce mai neman ɗa namiji ne kawai niki. Ya ce kawai sai ya ji gaban shi ya faɗi. Eh. Da haka sai yake ce mata ke baiwar Allah ba macen aure ba ce ke? Sai ta ce eh macen aure ce. Ta ce wallahi ita macen aure ce, kuma aurenta ma duka watanni da yi, amma mijin nata ne ya tahiya shi ya mai ya barta. Tunda ya aure ta babban ma'aikaci ne. Ya ce ita wallahi rayuwar nan yanzu ita ba matsalanta ba kuɗi ko wani abin duniya, dan kuɗi da ce duk abin da take so yana turo mata, fiye ma da buƙatar ta yake turo mata kuɗi, amma ita yanzu ba kuɗin ba ne gabanta, ita ɗa namiji ne kawai take so. Don haka ta matsu, ta yi ta kiran shi dan Allah ya zo, dan Allah ya zo, ya ƙi zuwa. Ya ce shi ne yanzu da ta ji maci ya kai maci, ta hoto ta sanyo hijabi, ta hoto waje tana neman ɗan a daidaita.
Ta samu shi.
To zai ta ga wannan ɗan a daidaitan shi ne ta ce kai ta ali ɗan tsoho, ya ta yawo, ya ta yawo, ashe tana nan tana kallon shi. To ƙarshe ba mu san yadda ya faru ba, domin cikon labarin ya iya zama gaskiya ko ƙarya wanda ya ida da shi. Don haka dai ala kulli hali dai, to ko irin wannan kaɗai aka ga matsaloli ne masu girma. Ballantana mu da idan mu ma mun sha shawo kwana mu tarra ɗan a daidaita yana abubuwa. Sai kaga kawai ɗan a daidaita, wallahi da ido na na sha gani. Ɗan a daidaita kawai in ya samu wata hanya wadda ba a cika kai kawo ba da ita, kawai sai ya ɗauko wata sakara ko budurwa ko mata aure, kawai sai ya zo sai ya samu wurin da ba a cika sirkilasiyan ba, ba a kai kawo, sai ka ga ya tsaya ya wakafi nan wurin. In ka ga an yi tsayan nan kuma musamman 'yan adaidaitun nan masu labule, ya kamata iko su da suke da iko in sun ga irin wannan wakafin su ɗora buɗawa. Kawai sai ga an tsaya an ba wanda ya fito, kuma ka ga an ƙi tahiya. A ɗauki 'yan lokuta, to ana nan ana wani aiki nan ciki. Wallahi wannan, wallahi ni na gani da ido na ba ɗaya ba kuma ba biyu ba cikin garin nan. Ɗan a daidaita suna wannan iskanci. Don haka dai a taƙaice ɗan a daidaita da yawa daga cikinsu sun kama wajen yaɗa sharri da ɓanna cikin wannan garin namu na Maraɗi. Allah kama mu ƙarshen masifa a daidaita. Na'am.
Sannan na biyu, me hukuncin barin masallacin kusa a je na nesa don a yi sallah?
Eh?
Barin masallacin kusa a je masallacin nesa don a yi sallah.
Na'am, wannan yake cewa menene hukuncin barin masallacin kusa a je na nesa a yi sallah? To ya danganta, idan dai babu wani uzuri na shari'a to haka kuskure. Idan dai babu wani uzuri, don tana yiwa a samu uzuri. Daga cikin uzurin shine zamo masallacin nan limamin da ke jan sallah bai iya sallah ba, sai ka bi shi ta bata ma ibada.
Kaga ai yanda a rayuwa kake zaɓen ababe qualité, to ya kamata sallah ma ka zaɓi qualité. Karka ce a kai kawai jama'a inda ka bi ba ruwanka. Ka san wani yare na Allah, in zai ci tuwo sai ya zaɓi mai kyau. Wani ma fala guda sai ka ji an ce jikka 10 take, ya ce a bugo, saboda ya yarda da qualité ne ko. In za ya yi gida sai ya nemi unguwa guda shi kaɗai ya shige ce gidan shi ne, kuma ya yi wani irin gini na ban mamaki. Komi na rayuwa sai qualité kuma quantité. Amma ɓangaren addini fa, shi wannan ɗan kaɗan ya ishe shi, kuma ba wani dole a wannan addini da Allah jama'a kuma ta kula mu kanku duk inda muka yayi haji ɗan iska. Shi wajen rayuwa yana son a yi komi ya zaɓi mai kyau, amma wajen bauta ma Allah nan ba dole ba sai ya zaɓi mai kyau. Nan duk ma wanda ya bugo kawai ya iya bin shi, ba dai sallah ba ce kawai mu ba ruwanmu. To wannan yana nihin addinin shi bai dame shi ba. In dai dan wannan ne mutum dan zaɓen ingantacciyar sallah ya tabbatar da nan ba a inganta sallah ko yana kwankwanto, wannan bai zama abin zargi ba. Amma in kawai ba siɗiɗi ba saɗaɗa haka kawai saboda iya yawo, ko kuma yana gana a masallaci kaza shine yafi daraja, shine ake karɓan sallah a can, don haka bare ya taito, wannan ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya tsuke abin hawa yayi balaguro zuwa wani masallaci in dai ba ɗaya ba ne daga cikin masallatayya guda uku, ko masallacin Makka, ko masallacin Madina, ko masallacin Qudus. Su kaɗai ne ya halatta ka yi balaguro dan ka je ka yi sallah can. Amma in babu su, babu wani masallaci. Ko a nan Maraɗi ka san akwai wanda ba ya sallah sai Sahaba, saboda jahilci. To wannan jahilci ne da kuma rashin sanin addini. Shi masallacin Sahaba kawai yake sallah, da haka Ali dan tsoho yake, amma kullum ya kwaso duwawu ya zo Sahaba wai sallah za haka da sallar da za a yi da shi wai sai ya zo nan wurin. Duk ya ƙetare ke masallatayyan da ke da kwai. Wannan jahilci ne da kuma rashin sanin addini. Masallacin Sahaba ba ya cikin guda uku wanda aka ce a iya balaguro don a yi sallah cikin su. Na'am.
Menene ya halitta duk kabbarar da mutum zai yi a cikin sallah ya yi kabbara ya ɗaga hannu kenan?
Ɗaga hannu cikin sallah wajaje huɗu ne ake yi shi. Daga ciki kaga lokacin da za ka yin kabbara a harama ko, da lokacin da za ka yin kabbara ka yi ruku'i, da lokacin da ka ɗago daga ruku'i, sannan da lokacin da za ka yin kabbara ka tafi sujada. To amma bancin nan wurin su ne kabbarori na sunna wanda suka tabbata ana yin kabbarori. Kuma wannan fatawai Abdullahi ibn Abdulaziz ibn Baz ya yi wannan fatawai shi ma cewa wajaje huɗu ne ake ɗaga hannu a cikin sallah. Kenan sauran wajajen ba a ɗaga hannu wajen kabbara. Na'am.
Sannan wani yana barar addu'a don Allah ya taimake shi da addu'a, yana mace sosai.
To Allah ta'ala ya kama mashi cikin al'amuran shi, Allah ta'ala ya sauƙaƙe mashi yanayin da yake ciki, Allah ta'ala ya sanya hannu cikin al'amuran shi baki ɗaya. Na'am, shi kenan.
Sannan me hukuncin wanda ke sa maganin ciwon ido?
Maganin ciwon ido ya yi daidai.
Ga azumi.
Ato.
Kasa maganin ciwon ido.
Kanan wanda yake sanya maganin ciwon ido ga azumi. To, game da zancen ido, hadisan da suka zo suka yi bayanin hukuncin ɗiga wani abu ga ido ga mai azumi, babu hadisi ko guda ingantacce. Da hadisin da kaji ya zo ya yi zancen ɗiga wani abu ko shafa wani abu ga ido ana azumi, to malamai sun tattara hadisan sun gano babu ingantacce ko guda. Da haka sai suka ce za a komo akan asali, in dai babu dalili dama akan asali ake komawa. To menene asali? Suka ce asali babu haramci ga mutum ya shafa wani abu ga idon shi. Abin da ke asali shine ba haram ba ne. To tunda kuma babu wani dalili, to kuma har yanzu ana nan akan asali. Da haka sai suka ce dan in mai azumi ya buƙaci sai ya shafa kwalli, ko kuma mai azumi ya buƙaci sai ya ɗiga wani abu ga idon shi, to babu matsala. Sai dai akwai abubuwan da in an ɗiga su ga ido kuma za a ji su ga makoshi kai tsaye. To nan ne ke da kwai ɗan abun dubawa. Don haka malamai suka ce in buƙata ta zama dole babu matsala in mutum ya yi, amma abin da yake mahihici shine bari har bayan shan ruwa ko kuma lokacin sahur. Amma in mutum yana mace to babu laihi, kuma wannan insha Allah ta'ala bai taɓa azumin shi. Na'am.
Shikenan.
To, muna fatan abin da muka faɗi Allah ta'ala ya sa daidai.
Amin.
Kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa mana dukkanin ayyukan mu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wala hawla wala quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.